To yanda ka dubi maslahar ka, kai ma ka dubi maslahar sa, ka masa igama. Ka masa igama tunda jaka 25 ɗin in zai baka Yawa, yawa, tausayi, saboda gaskiya dan musamman ita Malama Asma'u da ina Hajiya Asma'u din, a ka'ida kamata in mutum ya tashi komawa gida, mata abin da suke fuskanta sai an je an kama mutum ya je ya ci fursun.
Mun yi magana akai. Tausayi.
Ka gani, sai ya yi fursun ɗin wata ɗaya. Duk da dai akwai wasu hanyoyi da ake bi, amma da duk da haka dai gaskiya mutum sai ya je ya ci fursun. To ka gani a nan ma nake gani har ga Allah babu adalci a cikin lamarin nan, saboda jaka 25 ko 30 zan iya maka igama, ni in ni ne tunda zan iya maka igama. Igaman nan kuma zan iya maka ma jaddadin shekara ɗaya. To kai kuma kafin shekara ɗaya, tunda igamar mace ba wata igama ba ce, igamar mace jaddadin ta ba wani tsada gare shi ba, ba kamar na namiji ba ne. To amma ba sa yi wa matan igama.
Ƙwarai. Eh to, wato idan ban yanke maka hanzari ba, yanda na tashi buɗe magana, ai na gaya muku ba daman in zo in tofa bakina, kana ji na? Ai in ban manta ba, ga da kalman da na fara. Bai kamata a ce na zo na tofa bakin akan abin daban da wani masani akai ba, har na jawo ayin da ake cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka tsaya gurin maganan abin da baka da ilimi akai, sabila da me? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, za a tambaye ka akai. To na daga cikin abin da ya saka ni na ji korafin waɗanda ake kawowa 'yan aikin kenan su shagala, kuma na ji korafin a iyayen zamani ko kuma in ce iyayen jirgi da ake kawo musu yara, na ji korafin su suma. Don akan hakan nan kaga she mutum ya yanke ba tare da ya bi ya maila ma wani ɓangare ya bar wani ɓangare ba. To na daga cikin shawaran da na ba ma Hajiya Asma'u, na ga kamar ta sauka ko? An mu nemo ta kuma.
Ni to so ita.
Bari in auro da ita.
Na.
Ya kamata aurowanta na da muhimmanci.
Yauwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Asma'u, muna bukatan ki.
Ni tambaya ta Sheikh, idan ka
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kawo mutum, mata ne mafi aksari, mu mata muke kawowa, kuma akwai masu kawo maza. To idan ka kawo mace a can, ba za ta ce maka tana da 'yan uwa ba. Ka riga kun yi magana da ita, kun yi ittifaƙi, kun yi komai, ta amince, ka amince da kuɗi da komai, an yi takarda ta yarjejeniya, 'yan uwanta sun sa hannu, ita ta sa hannu. To idan ta zo nan sai ya fi kasance daga baya tana da 'yan uwa. To 'yan uwan nan nata su za su ki wa'ansu mutanen arziki ne, za su rinjaye ta yanda ta mai da hankali ta biya ka haƙƙinka. Wasu kuma yanda za su rinjaye ta kar ta biya ka kuɗinka, ta dinga maka yawo da hankali har ta samu ta kuɓuce daga hannunka. Kuma idan ta kuɓuce daga hannun naka, su za su
Shanki ya tsaya.
Eh, ni ma tambaya ce zan yi.
Muna zuwa. Eh, wancan ta ƙara ta. Hajiya Sama'u, za tsayuwanki na da amfani wallahi, ban san ya kai kika sauka ba. Akwai tambaya da ya cin amsa na tsaya ba sabila da kin sauka. Na.
Kuma a ya shak da masu tambayan nan saboda na ga yanayin lokaci ya
Wala malam kiran waya suke ta min shine na ɗaga wata waya, to sai na da na ga na sauka. Ba matsala, ina tare da ku.
lokaci na ga lokaci ya gabato.
Yar uwa da Allah bari. To ya barin tambayan kan da kai Malam Ibrahim wanda akai zancen ikama nake ce maka kafin fara bayani, shi yasa na ce maka na tuntuɓi masu shakawa kenan, masu korafi daga cikin shagalan da ake kawowa, suna ɗan ji bayanin su. Sa'annan kuma na tuntuɓi kaman Hajiya Asma'u, ita ma ta ƙara mini bayani. Har a ciki nake ba ta shawara yanda na gaya muku a nan, ina ma da za su mari wani ƙungiya sabila da gurɓatattu masu ɓata musu aiki. Sannan kuma daga cikin abin da na yi mata magana, na yi mata magana fannin ikama. Fannin ikama shi ma na yi mata maganan wannan, har take cewa akwai wani ɗan uwa ma da ya mata magana akan wannan wanda suna nafsin sana'a. Amma yanzu abin yi a nan shine, idan mutum ya ga zai samu riban da ba zai cutu ba in ya yi ikama, fa biha wan nema. In kuma yana ganin cewa zai yi wani jinga ne na daban yanda zai saukar da wancan farashin in domin ya yi ma mutum ikama, duk ya sanar da shi a kai, in wannan ya yarda ya yi masa ya biya, fa biha wan nema. In yana ganin yi masa ikaman ma zai wani kallafa wani abu, fa biha wan nema, yana ganin zai tafi a hakan nan. Almuhim, yayin da mutum ya tashi komawa, ai da zaka zo Ina tunanin ya kamata sai an yi maka bayani in ka tashi komawa, in kana bukatan iƙama to ga yanda za ka yi, in kuma ba iƙama ba ne ga yanda za ka yi ka koma gidanku. Wannan shine ina tunani.
Malam, waye yayi magana akan maganar iƙaman nan a cikin wayanda muke tare da su?
Ni ne na yi magana akan iƙama.
To Alhaji Ibrahim
Ba wanda na ce jiya ba kin yi magana, akwai dan uwan da ya
Alhaji Ibrahim, tunda kai ma ina tunanin sabgar ka ce harkan nan, ka san shi abu ne wanda ya zamanto ba ƙungiya ce da shi ba, babu wata hukuma, babu wata doka a kai. Kowa abu yake yi a lakefinsa. Kuma ka san shi ra'ayi, wani idan ya ce ni da igama zan yi, wani zai iya cewa ni ba zan taɓa iya saka kuɗina in kawo wani da igama ba saboda zai faɗi dalilansa. Wa'inda kuma suke kawowa da igama, tunda na ji ka ce kai a jaka 25 ma za ka iya kawo da igama. To ni na ga wa'inda su za su kawo da igamar, amma mafi ƙarancin kuɗi shine su karɓi jaka 35. Idan sun ɗauko mutum sun kawo shi da igamar. Kai ma ka sani, wa'inda duk suke tare da ni sun sani, da wuya ni dai ban gani ba a ce wannan an nuna shi an ce jaka 25 aka kawo shi da igama. Dole zai fi, duk da za a iya samun wanda ma zai iya kawo ka ƙasa da haka, ya danganta da adalcin da kowa ya tsara ma kanshi. To amma shi kansa tattaunawar da muka yi a gidajen da ake tattaunawa akan maganar igaman nan, mafi yawanci waɗanda suke kawo mutanen, Malam Ibrahim, su ma ba su da igaman nan. Kuma ƙyashi da hassada ta ni ban da igama in saka kuɗi na in ɗauko wata mai igama ba zai bari ba. Su kansu waɗanda ake kawowar, idan har suka tabbatar da ke kin kawo su ma da igama ta su, kai baka da ita, wallahi wata rigima tana iya haɗa kuma su nuna za su ballaka ka. Duk zai iya faruwa in dai a ɗabi'a ce ta mutanenmu. Amma duk idan ka saka niyyar alkhairi, in har ka san adalci kake yi wa waɗanda kake kawowar, ko da da igamar ka kawo, ba za ma ka taɓa tunanin cewar me ma zai haɗa ka da mutum da har za ku mishakil ɗin da zai zame maka matsala ba.
Kun gama tambayan?
Na
Ɗan dakata, ɗan dakata.
Hajiya Asma'u. Kina ji, Hajiya Asma'u, maganar ki gaskiya ne. Dama ni kaina abinda na ga, abinda na faɗa. Na ce zan iya kawo mutum da igama ma jaka 25, saboda musamman kin ga ita igamar mace ba wata igama ba ce wanda za a ce a shekara nawa ne jaddadin take. Misali, alal misali kenan, ko ba gaskiya magana ba. Kuma ni abin da nake gani, matsalar da ake samu, kin san matsala ce wanda harka ce wacce ake yi, ba zan ɓoye miki ba, wanda ba gwamnatin ƙasa a ciki. Inda a ce da gwamnati, da Allah, Wasila ɗan yi mutun da Allah. Saboda harka ce wanda kuma kawai ina da kuɗi, kana da kuɗi.
Ai ba gwamnati ba cewa za ka yi Babu ma wata ƙungiya, ko ƙungiya ma ba ta da ita bare gwamnati.
To ba ƙungiya. Yawwa, kin san abin da yasa ba za a yi ƙungiyar ba? Saboda in dai za a yi ƙungiyar, akwai abubuwa da dama wanda za a yi ne abu da tsari.
Assalamu alaikum, barkanku da wuni.
Za a yi shi da tsari wanda
Wa alaikum salam. Muna ji, Malam Ibrahim.
Yawwa, to abin da yake faruwa, magana da kika yi na cewar su mata wanda an musu igama ana samun irin wannan kisa-kisan da dama, saboda yanzu rayuwa ce ta riga ta zama abin da ta zama. Za ka wa mutum halacci, shi kuma zai ga ƙoƙarin ya zo, musamman su mutanen mu da suke zaune a nan gurin, su ne masu laifi wanda suke hure musu kunne. Su suke hure musu kunne sosai, su suke hure musu kunne, wanda za a kawo mutum, daga mutum ya zuwa ɗan shekara ɗaya ana hure masa kunne, to kuma shi sai ya dinga kwana sai kuna kwana kwana da mutum, kuna wasan ɓuya da mutum. Amma adalci adalci ne. Wani har ga Allah zai iya kawo mutum ma da igama jaka 35, wani kuma jaka 27, wani jaka 25, ba yadda baya kasancewa. Harka ce dai wanda kai karan kanka zaka wa kanka hisabi kafin Allah maka hisabi. Yauwa, ka tabbatar cewar duk yadda ka kuntata wa mutum, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a kan cewar duk wanda ya kuntata wa al'ummarsa, shi ma Allah ya kuntata masa. To kai ma za ka yi la'akari da wannan abin cewar ka sassauta, ba don kuma saboda duk abin da zaka samu. Don wallahi ba zan ɓoye miki ba, majority ejoji, na rantse da Allah, majority ejoji wallahi za ki ga majority mutum sai ki ga ba kowa ne yake mutuwa da kuɗinsa a hannu ba. Wallahi majority za ki ga yanda mutum yake kasancewa, saboda harka ce wanda ake gina ta wasu ba akan tafarkin adalci ake gina ta ba. Kin gani, za ka kawo mutum, musamman mace, ta yi ta shan wahala a gidan aiki, ta yi ta shan wahala a gidan aiki, ta yi ta shan wahala a gidan aiki, ta kira agent ta gaya masa, ya ce shi ba ruwansa, shi kuɗinsa yake buƙata, ba zai duba maslahar ta ba. To bara an canza miki gidan aiki ba, ba zai yi ba. Ana samun matsaltsalu da dama a gidan aiki wanda kisa-kisai sun fi 3,000 na gidan aiki da Larabawa wanda ake fuskanta da shi.
Malam Ibrahim, wannan kuma harkar matsalar gidan aiki ai ba ɓangaren ejen ba ne, wannan kuma harka ce ɓangare ne na iyayen gawale.
Tunda agent ɗin da ya ɗauko kai ka daga Najeriya ba fa shi yake kai ka gidan aiki ba. Matsalar dama da ake tattaunawa a kanta kullum magana ce guda biyu, ɗaya ce take bin ɗaya, magana uwar jirgi da iyayen gawali. Idan baka da matsala da uwar jirgi, to tabbas zaka same ta da iyayen gawali. Idan baka da ita da iyayen gawali, to zaka same ta da iyayen jirgi. Wannan mutum biyu ɗin shi kullum ake magana a kansu.
To alhamdulillah. To me yasa nace miki aka kira agent? Saboda shi lokacin da shi wanda ke gidan aiki ya kira agent ɗinsa ya koka masa ga halin da ake ciki, dole zai kira wanda ya danka wannan hannun ya kai sa gidan aiki, ya masa bayanin ya wane ya kira ni ya koka mu cewa ga halin da yake ciki a gidan aiki, in wannan abun ba zai ba a canza masa. Kin ga wannan ma ai akwai maslaha ko ba maslaha?
Take ji aikin me yake faruwa da idan da damuwa a canja mata gidan aiki. To wasu kuma idan i zamanto ɗabi'ar shagala ce haka, tunda akwai masu wannan, duk gidan aikin da zaka kai ta lamsin yanda aka gaya maka matsalar wancan gidan haka za a fito. Idan aka yi yau aka yi gobe, kullum kai ƙara ga uban jirgi. Idan ikira uwar gawali ita mai ta za ta ce ai ɗabi'ar ta ce haka take, gidan farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar haka ake. To zai iya gaya mata ice aiki ne ba kya son ki, tunda duk gidan da aka kai ki wannan ƙorafin ake, ni fa babu ruwa na, ki tsaya ki neman mun kuɗi ki biya ni. To shine sai ka ji ma har ana ikirarin in ba haka ba zan sa a kama tsoho. Akwai shagalin da irin haka take faruwa da yawa da yawa a kansu. Za ka kai shagala 10 aiki, idan Allah ya baka waɗanda suka san abin da suke neman suka zo, takwas ba za ki ji gaisuwarsu ba sai ran Juma'a. Amma biyu to kullum sai kin ga boys ɗaya na bin ɗaya, ki ga na Balarabiya, ki ga nasu ƙorafi akan abin da bai kai ya kawo ba.
Juma'a, wannan gaskiya
To ana samun irin wannan, ba za a ce duk waɗanda ake kawo su a'a su ne Larabawa suke cuta nagartattu ba ne ba, kowa ina iya samun laifi.
To na'am ya shak, wato maganar da Hajiya ta yi gaskiya ne maganar ta.
To Akwai magana, akwai bayanin da na yi dama akan cewa shi wanda zai cire kuɗin shi, ai akwai wani adalci daban. Ina tunanin mutum ne yake cire kuɗin shi daga nan, ya yi sungullan da za a kawo ka har ka iso, haka ne?
Ayyo.
Yawa. To in dai haka ne, in dai hakan nan ne, kana nan mutum shi zai yi bunda-bundan shi da duk sungullan da zai yi har kaga ka iso nan. Yanda na faɗa, ko da ce 500,000 ya yi amfani da shi kaɗai, in dai kun shirya ya gaya ma, to in ka iso za ka bani 100,000, jaka 25 ko jaka 23, ko kai dai ka diba abin da ka san ba za ka cutas da shi ba a zuwa lokacin da zai soma cin moriyan kanshi. To nan babu damuwa, sabila da ko masu musabaka za ka ga mutum ana ce ɗaukan yaro a ce to ni zan saka ka tafi musabaka, idan ka ci, in abin da ka samu za mu raba kaza, in ka amince ba musulunci ba ta hana ba, in ma baka ci ba, tun da akwai abin nan na.